Talakawan ƙasarmu mun zama kaji, dukkan zuciyarmu mun kai shara. Matasa jigon al'umma, nagartattun cikinsu ba sa yin handama, siyasa ba ta gabansu, kishi suka runguma.
Sunana Hamdiya Sidi Sharif. Ni 'yan Najeriya ce matashiya a nan jihar Sokoto.
Ina so na janyo hankalin maza da mata, matasa da manya, malamai da 'yan mata da kowa ma wanda ya kasance zai iya ji kuma zai iya gani. Ina so na jawo hankalinsu akan duk wani abin da na yi, na san na rubuta, zan karanta ko kuma na rera. To tabbas idan ka saurare shi za ka fahimci menene abin da nake nufi kai tsaye. Kuma idan abin ya shafi wa'inda na yi don su, na tabbatar wa'inda na yi don su za su fahimta. Ka san rayuwa hawa ce da gangara. Duk wanda ya taso yana da burin yin abu kaza ko kuma yana yin abu kaza, duk abin da mutum yake yi a rayuwa sai ya samu ƙalubale. Mutanen da suka zo suka rufa a kaina, suka taimake ni, ni na ɗauke su kamar saƙo ne daga Allah. Tunda ba ni da alaƙa da su ta nesa da ta kusa. Amma kuma suka zo suka nuna sun yi uwa gare ni, sun yi uba gare ni, kuma Allah ya taimake su suka share min kukan da yake zuba a hawayena a wannan lokacin har ikawowa yake.
Mai yi don Allah fa ya wuce tozarci, ya ku 'yan gwagwarmaya don 'yanci. Saƙo ga ɓata garin cikin mu lalatattu, ga su da rai amma kama da matattu, sun sai da darajar ƙasa domin hutu.
Shine waƙe na biyu da na taɓa yi a rayuwata, kuma sai da na yi kwanta na tashi daga bacci na yi shi, kuma ban kwanta da niyyar zan yi abu ba. Kawai dai na farka daga bacci na ji ba zan yi, ina so na yi shi, kuma na kagara koma bacci har sai da na rubuta abu. Allah ya gani ina da mutanen da ban san adadin su ba, kuma wannan dama ce da zan iya amfani da babban murya. Dukkanin wani mahaluki da yake ƙasar nan Najeriya, tawa da maƙwabtan ƙasar mu Najeriya, ina miƙa mishi saƙon godiyata da babban murya. Kuma ina son su fiye da yadda suke so na. Ina kishin su fiye da yadda suke kishina. Abin da yake cikin raina wallahi ya girmi shekaruna, kuma baki ba zai iya furta iya abin da nake ji game da wannan ƙasar ba. Su taya ni da addu'a, akwai wani mataki da na fara ɗauka a rayuwata. Ina so kuma Allah Ta'ala ya ƙarfafa ni, ya yi mun jagora, ya mun tsari, ya mun katanga, ya riƙe hannuna ya kai ni inda nake tunani kuma ya ajiye ni a inda ban taɓa tunani ba. Akwai foundation nawa wanda na buɗa yanzu a wannan shekarar, kuma insha Allahu Rabbi zai fara aiki a wannan cikin azumin na Ramadan. Insha Allahu Rabbi za mu fara amfani da shi, zai fara aiki a wannan watan namu na Ramadan. Foundation Hamdiya Sidi Sharif Foundation.